Allah kaitonka. Kuma na sha gaya muku, na ce ni Ghana, duk wanda ba buki ya samu ba, komin da'awansa sunna, ni ban yadda ba sai ya samu buki tukun nan gani. Buki ko mutuwa, wurin ne za ka rena ma mutum mai da'awan shi ya san sunna, sai ga je ya fada cikin wani bid'a, wani shirme da Allah bai saukar da shi ba. Shi yasa bayan Allah, samaruka, mu kama sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan mu yi abin da Hausawa ke cewa taba kidi taba karatu. Sai ka ga mutum in ana sunna yana nan, ana bid'a kuma yana son kuma yana nan. Allah ka ce yayi. In za ka yi, iza kunta fi shay'in fakun fihi. In za ka yi abu, ka kasance ciki. Amma kana ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa. In za ka yi addini, ka yi shi gaba ɗaya. In ba za ka yi ba, ka ja da baya. Allah ka karba muna. Shi yasa ba za mu bata ma malam lokaci. Wai zai yi magana, ya tambaye ni wani maudu'u zai yi, na ce nan gida ne, kowane maudu'u zai iya yi. Ko dai akwai maudu'in da ba a yi sana? E, jiya ake cewa a'a, ka a yi kaza, ba a son fitina, ba a son. Na taba hutuba kan Shi'a nan, aka kirawo ni, aka zauna da ni, aka yi mini faɗa, aka ce daga yau kaka kara wannan hutuba. Na ce to na ji. Amma yanzu fa wani ya isa? E, komi da lokacinsa ne. Muna fahimta? Komi da lokacinsa ne. Shi yasa Allah ka karba muna. Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ka ɗauka sunna akan bid'a. Shi yasa muka ce ma Malam Ahmed, kofan na bude, abinda ka ga dama, in Allah ya yarda da shi, manzo Allah ya yarda da shi, ka faɗa muna. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa ba za mu bata lokaci ba. Mimbarin nashi ne, wurin nashi ne. Sai mu ce ma Sheikh Ahmed daga Maiduguri. Shi kan da na sanar, na ce Allah ya sa kai zama Barebari ne, ko ba haka ba? To Allah ka kare mu. Kuma harshen shi kaman Barebari kuma ne. Allah ka karba muna. Abinda zai karantar da mu, Allah ya sa cikin mizani. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran bi iznillah. Hayya Allah, Sheikh. Allah. Kamar Allah Muhammad na doka. Za ka yi karatu. Kamar shi yana doka ne.
Ya yi haka. Ya yi haka. الحمد لله. الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبراه، وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، وأنزل الماء وشق الأرض شقا، فأخرج به أزواجا من نبات شتى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في ظلمة الليل إذا سرى. سبحت له السماء وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له الحب والنوى. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فالسلام عليكم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka a nan gari ta Ghana, a anguwan Ashama, a masallacin Ibnu Abbas, masallacin babban malaminmu a Sheikh Muhammad Umar.
To, kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, ni Kanuri ne. Kanuri, back and front Kanuri. Kaga ai Kanuri in zai Hausa sai a hankali. To dai Kanuri ne. Shi yasa malam ya ce ta ce kafin Kanuri, Kanuri ne. Allah ya yi mana muwafaka. Na ji daɗi da cewa masallacin sunan shi Ibnu Abbas. Na sinci wani abu game da wannan sunan. In dai masallacin nan zai ci sunan mai ita, Abdullahi ibn Abbas, to tabbas ba ta bukatan bid'a komin karancinta. Ibnu Abbas ne yake jawa sahabbai kunne da tabi'ai: "Aqulu lakum kala Rasulullah wa taquluna kala Abubakar kala Umar." Yace in ce da ku annabi yace, wai ku ce mu Umar, wai ku ce mu Abubakar. Ina maganan annabi, kuna magana Abubakar. Ina magana maki, kuna ce mu Umar. Ashe kenan idan har masallacin ta karɓi sunan, to kowane ne in yi maganansa ta ci karo da maganan Allah, ta ci karo da maganan annabi, kwandon shara ake jefawa. In da ijtihadi yayi, roka masa Allah za a yi ya yafe masa. Ganganci ne yayi, takawa za a wuce ta kansa. Kirkiro ta yayi, taka shi zai a wuce har yanzu. Allah ya mana muwafaka. Jama'a, gata ne yau mun zo wata duniyan da iyayenmu ba su santa ba. Mun zo wata duniyan da yadda ake farauto sunna da ahalinta ya fi yadda mafarauci zai fita daji yana farauto abinci, wallahi sama da wannan. Ba abun da yake da daraja da kima a gurin Allah kamar sunna, wallahi babu. Kuma ba abun da shaidani ya fi farautowa kamar sunna. Ahmad ibn Hanbal alaihi rahmatullah, wani ya tarar da wani yana kuka, abokin shi ya rasu. Ya ce, "Me kana kuka?" Ya ce, "Mata sahibi, abokina ne ya rasu." Sai ya ce, "Hal mata alal islam? Hal mata alal islam? Abokin naka a musulunci ya rasu?" Kala na'am. Ya ce, "Wa hal mata ala sunna? A musuluncin akan sunnan annabi ya rasu?" Kala na'am. Ya ce, "La tabki, to karkai kuka." To yanzu za ce da mu wai Muslim kawai, Muslim. Eh, kowa haka yake faɗa. Yanzu Qur'ani nawa? Ɗaya. Allah mu nawa? Ɗaya. Annabi mu nawa? Ɗaya. Kiblan mu nawa? Ɗaya. Amma yanzu akida nawa? A'a, kowace akida da wannan Qur'anin take kayan aya ta ja, ko ba haka ne ba? Kowace akida za ta lalubi hadisin annabi ta kafa hujja a kansa, amma kuma akidun daban-daban ne, kuma Qur'anin guda ɗaya ne. Za ka fahimci ba wai kasancewanka musulmi kaɗai zai shayar da kai ba. La wa rabbil ka'aba, duk haka suke faɗi. Kowa ya ce shi musulmi ne. Sanda sahabbai suke tambayan ma'aiki, ai bai ce da su ba ku tsaya akan musulunci. Sanda yake ce da su wannan al'umma, wannan tafiya za ta rabu 73, kana ganin ma'aiki yana magana akan al'umma ne kawai, banda musuluncin ne yake magana fa. A cikin musuluncin ne fa fahimta ya tafi ta nan, ya tafi ta can, ya tafi ta can. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa ya ja gefe, ya jawa wajensa, ya farin ciki da wannan nashi, ba ruwan shi da wancan. Shine matsalar. To duba da haka, idan Allah ya yi ka musulmi kuma ya yi ka tafiyan annabi ne kadai a gabanka, ba ruwanka da kowa, wallahi tallahi ni'ima ta kare a duniya. Ni'ima ta kare malam a duniya. Yanzu ku duba, inda a ce musulunci kake yi ba sunnan annabi kake yi ba, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai sane ka. Amma an kace a'a, bari na bi sunna, to wallahi duk.
Akidun nan za su taru a kanka, kai kai kaɗai ne za su yaka. Don kai a kowace akida akwai shehunta a kai, kowace akida akwai shehunta a kai, amma Musulunci sunna babu shehu a kai, ba sunan kowa a kai. Tijjaniya, Nakshabandiya, Garkabandiya, Hallutiya, Badawiya, duk akwai wanda ya kirkire ta, amma wannan sunna, suna mutum ne? Sunna bas. Mu zo Qur'ani. Allah ya ce da mu umuman, ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu, ku makale, ku riƙe, bihablillah, da igiyar Allah, jami'an, dukkanku, duka, ban raba ɗaya ba, duka ku yi riko da igiyar Allah. Wala tafarraqu, kar ku rarraba, kar ku rabu, ku sai a guri guda. To shin wannan maganan Allah, idan muka riƙe da igiyar, zai amfane mu? Tabbas. Inda ba zai amfane ba, Allah ba zai faɗa ba. Inda igiyar Allah zai raba kanmu, da Allah bai faɗi haka ba. Ba abunda kuma zai raba, zai haɗa kai ɗin, wallahi sai igiyan Allah. Kowa da nashi fahimta, kowa da nashi ra'ayi. Magabata suna cewa ra'ayi kaman kai yake, ra'ayi kaman kai, kowa da nashi kai ba, to kowa da nashi fahimta. Saboda haka kowa ya ajiye ra'ayinsa. Ra'ayi baya ci a Musulunci, ra'ayi baya ci a Musulunci. Saboda haka ku zo igiyar Allah, za ku sai a guri guda. To sai mu tambaye Qur'ani, tunda Allah ya ba mu maganin hada kai shine Qur'ani, shine igiyar Allah. To me igiyan Allah? Wa tasimu bi hablillah. Wannan hablullah, igiyan Allah, me igiyan Allah? Sai mu tambaye shi Qur'ani da kansa ya ba mu amsa in akwai a ciki. In ba mu, wanda aka saukarwa Qur'ani da almajiransa za su fassara mana me igiyan Allah. To idan na ce ba zan zo kan nan ba, ban buƙaci igiyan Allah ba, amma zan haɗa kan al'umma da hikima, zai yiwu? Da dabara zai yiwu? Da zafi zai yiwu? Da kyauta zai yiwu? Allah da yake wannan maganan ya fi ka sanin al'umma, don shi halittansu ya yi, ya san yadda suke, ba abun da zai haɗa kansu sai nan. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce hablullahi matin ya'ani al-Qur'an. Igiyan Allah mai ƙarfin da ake magana shine Qur'ani. Sai ya ce to in dai Qur'ani ne, ai ba Izala a Qur'ani, ko ba Salafiya a Qur'ani, ba Tijaniya a Qur'ani, ba Badawiya, Shi'a, wane, duk babu a Qur'ani. Dama ba mu ce ba ka zo Izala, ba wanda ya gaya maka haka, ba wanda ce da kai ka zo ka bi Izala. Me ma Izala? Izala suna ne, ba littafi ba ne. Izala suna ne, ba littafi ba ne. Balle ya ce da kai ka zo ka bi, ka bar sunan gaba da kaf. Mun yafe maka, mun yafe wallahi. Kawai abun da Qur'ani ya faɗa kaɗai ka saya a kai, kar ka je ko ina. Abun da ma'aiki ya koyar kaɗai ka saya a kai, kar ka je ko ina. Duk sunan ka gana maka ɗauka ko ka ci, mu da kai duk ɗaya ne. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Bayan ya ce da mu mu hadu akan igiyan Allah, kar mu rabu, sai ya ce idan muka yi saɓani ni da kai, ka ce fari, na ce baki, ka ce baki, na ce fari, ka ce sunna, na ce bid'a, na ce sunna, ka ce bid'a, ka ce tauhid, na ce shirka, na ce tauhid ko shirka, ka ce shirka ko tauhid. Mafitan nan guda ɗaya ne, in ji Qur'ani. Yanzu fahimta mu ne ni da kai ba, mu ajiye mu zo Qur'ani, me Qur'ani ya faɗa. Bari ba ku misali akan haka. Ahlus sunna na Ghana da na Nigeria da na Saudiya da na Niger Da na ko'ina a duniya, in dai sunna ne, wallahi bambanci su suna ne. Duk abin da suke yi kala ɗaya ne. Ka je masallatayensu, idan suka yi sallah suka sallame, ba sa gaya maka kul huwallahu uku uku, hudu hudu, bakwai bakwai, shida shida, alam nashrah kafa biyu, uku uku, ba ruwansu. Abunda addini ya koyar, annabi ya koyar, shi za a gaya maka, shi za a koyar da kai, ka koya ka zo kai. Kaga dukkan su kala ɗaya, amma waɗanda ba daga Qur'ani suka ɗauka ba, ba daga hadisi annabi suka ɗauka ba, kaga kowane masallaci daban-daban ne. Duk masallaci kai ta yawo a anguwanku, ba za ka samu masallaci biyu abin da suke faɗi kala ɗaya ba, ba za ka samu ba. Don na kai ne, ba na littafi ba ne. Kaga kowa kan shi ra'ayin shi. Limamin nan shi a wajen shi kul huwallahu uku zai, shi kuma wancan limamin kul huwallahu bakwai zai, shi kuma wancan limamin kul huwallahu biyar ya wadatar. Wancan shi ba buƙata kul huwallahu, alam nashrah ne kawai shi yake buƙata. Wancan kuma tabbat yada za a karanta, wancan kuma sabbihisma za a karanta. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Amma inda a ce mabubbugar ɗaya ne, da a ce guri guda aka ɗauka, da duk zai zama kala ɗaya. Wannan shine bambancin sunna da ra'ayi, sunna da bid'a. Allah ya ce, "Wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم." Kar ku zama irin waɗanda suka rabu suka bandare, kuma abin mamaki, rabuwan ma sai da hujjan ya zo. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjan tukuna suka bai. Gara ma ce kafin dalili suka bandare, amma bayan dalilin ma ya zo, ka ce ni ba zan tashi a nawa ba, na samu iyaye da kakanni akan wannan, saboda haka ba zan bari ba. Dan girman Allah, iyayenka da kakanninka sun kai Qur'ani? Shekaru sun kai Qur'ani? Girma sun kai Qur'ani? Yi maka gata sun kai Qur'ani? Ina ana maganan Qur'ani, kana maganan iyayenka da kakanninka? Me bambancinka da abunan mushrikan Makka? Cewa suke wa annabawansu, "Wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun." Ba mu ba wani sako wai daga sama, a'a, inda muka samu iyayenmu nan gani nan bari, a nan za mu mutu. Allah ya ce, "Awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum." Yanzu ni Allah ko ma'aiki ɗin, idan na zo da abun da ya fi na iyayenku shiriya, ko a hakan ne ba za ku ɗauki nawa ba, sai ku ɗauki na iyayenku? Kun gane wannan? Allah ya ce, "Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Limaza ya Rab? In yattabi'una illa zan wa in hum illa yakhrusun. Yace inda za ka bi ra'ayin mutane ne a duniya, da ka dinga bacewa. Ba kai ba kibla, ka dinga bacewa. Me yasa? Allah ya ce ba abun da suke bi sai shaci faɗi, sai zato kaɗai suke bi, ba dalili suke bi ba. Jama'a, ko a duniya, wanda ya san daji, ya san kan daji, ya fi rasa dajin lami lafiya. Wanda bai san kan daji ba, ba abun da zai sa ba zai bata a dajin nan ba. Shi wanda ya san dajin, ya san ina za ka bi ka sha. Wanda bai san daji ba, bai san ina zai bi ya sha ba, sai ya halakar da kansa. To Allah shi ya halicci duniya, shi ya halicce ku, ya hada muku zuciya wanda yake umarninku da mara kyau. Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim. Shi zuciya ko da sako mara kyau yake kawo maka. Sannan sai ya maka attacking din makiyinka, shaidani. La'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aksarahum shakirin. Allah, na yi maka alkawari. Iblisu yake wa Allah alkawari. Allah, na yi maka alkawari, bayinkan nan da ka halitta, zan hana su sakat, in zo ta gaba, in zo ta baya, In zo ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta ko'ina zan zo musu, ba zan bari su gode maka ba. Wallahi wannan alkawarin da ya ɗauka a gaban Allah, Allah da kansa ya tabbatar da wannan magana, ya ce walakinna aksarun nasi la yashkurun. Qalilun min ibadiyash shakur. Yace da yawa ba sa godewa, masu godewa kadan ne. Yanzu alkawarin shaidani ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. In zan ce maka wannan abun annabi yayi, riƙe shi gam, don akwai masu kwata da yawa. Da barawon imani gara barawon kuɗi. Da barawon imani wallahi gara barawon kuɗi. Idan Allah ya baka kuɗi, dan Allah baka boyewa? Idan ka samu kuɗi baka boyewa? Ban ji ba. Baka nema wa kuɗinka sari? Baka nema wa kuɗinka sari? Dan Allah a duniya ba masu son kuɗinka nan sama da kai? Akwai su. Akwai wanda ko da zai inda zai samu zai hallaka ka ya karɓi kuɗin nan zai yi, ko babu? To kuɗi ma a wajenka yana da wannan matsayin, balle sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai a barka haka kawai kai ta sunna, ba matsala, ba zage ka ba, ba zangome ka ba, ba buge ka ba, duk nau'in bakin ciki zai same ka akan sunna. Amma Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Karshe wanda ya jajirce shine da riba. Ba abun da yake da wahala malam kamar sunna, amma ba abun da yake da daɗi kuma wallahi kamar sunna. Ibn Taymiyyah ya ce sunnan Annabi ko addinin Allah akan sunnan Annabi tamkar aljanna ce a duniya. Kwarai, bauta ma Allah akan sunnan Annabi tamkar aljanna ce a duniya. Wannan ba zai gane ba, ya ce sai wanda ya tsinci kansa a ciki. Wallahi in Ahlus sunna ji gangariya malam, ba abun da zai bakanta masa rai a duniya don ya rasa. Wallahi ba abun da zai bakanta masa rai. Baka sunna zabi ne na Allah, zabi ne na Allah. Saboda haka ka lalubi ina sunna yake ka saya. Amma akwai barayi da yawa suna ƙoƙarin kawo maka shubuhohi a raba ka da wannan sunnan, don suna taimakawa shaidani cikin aiki. Su ce yanzu a gidanku waye da wannan halin? Yanzu a gidanku waye mai wannan abun? Babanka ba haka yake ba, yayanka ba haka yake ba, kaninka ba haka yake ba, me wannan? A lokacin Annabi yana raye sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo wajen Annabi da irin wannan maganar. Ya ce ka so kace kai Annabi ka raba da da babansa. Yake ake gaya Annabi fa, balle kai ba za gaya maka ba. Aka ce Annabi ka raba da da babansa akan wannan karatun naka, ka raba da da mahaifinsa, ka raba mata da miji, kuma gashi kai kafi babanka ilimi ne? Ake gaya wa Annabi. Kafi babanka ilimi, ka faɗa miji, in eh ne ka faɗa. Wai shi ya buƙata shi ya ce eh. Su ce ka ga rashin kunya, ka ji rashin kunya. Annabi da ya je ya ce ka gama, ka gama? Ya ce na gama. Annabi ba shi amsa, kawai ya fara karatun Qur'ani. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu. Bai ce mishi komai ba sai da ya karanta Qur'anin sab, ya ce hasbuka. Yace Annabi yayi, akwai wani amsa banda wannan karatun? Yace shine amsa, wannan shine amsa. Ita ce yayi gaba. To yanda aka yi wa Annabi ka she ma haka za maka. Kafi babanka ilimi ne? Kafi babanka? Wai abin mamaki, wani sa'i shi baban ma da kansa fa ya yarda dan shi ya fi shi kuɗi. Wannan kam sami'na wa ata'na. Ya yarda, ya yarda dan shi ya fi shi mene? Mulki, ya samu mulki shi bai samu ba, kuma hakan ma din ya yarda. Abun da bai yarda ba shine yaya dan shi zai ilimi shi bai ilimi ba. Sai ya ce yaushe aka haife ka? Aka baba, me yasa a lokacin kuɗi baka bari haka ba? Me yasa yaushe aka haife ka suka zaka fi ni kuɗi? Me yasa baka bari haka ba? Ilimi kyauta ne daga Allah. Kamata ya ka buga ƙirji ɗanka ya samu Qur'ani, ka buga ƙirji ɗanka ya yi ilimi. Lokacin Annabi sahabbai suna buga ƙirji, kabila guda, kabila duka, ba wai gida ba, kabila duka suna buga ƙirji da a cikinsu akwai mahaddacin Qur'ani.
Wallahi suna buga kirji a kabilan fa, kabilan kakaf mahaddacin Qur'ani akwai, da wannan suke buga kirji. Kai dan ka Allah ya bada Qur'ani, a lahira zai wuce da kai wallahi, ba don aikinka ba, don dan nan zaka wuce wallahi a lahira. Ba kai farin ciki ba, kana mita wai me yasa wai kyautan Allah kuma sai ya shawarce ka ne? Wa inna kaseeran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilmin. Qur'ani yace da yawa daga mutane suna bacewa, suna barin hanya ba da ilimi ba. Babu ilimi. Inda annabi muka rike da ba za mu bata ba. Amma ka ɗauka na annabi ka sa, ka ɗauka na wancan shehu ma ka sa, ka ɗauka na wancan shehu ma ka sa, wai a kabarinka mutum nawa za tambaye ka? A cikin kabari akwai tambaya banda annabi, akwai tambaya mutum a kabari? Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, shikenan. Akwai wani har yanzu? In ka ji man Allah rabbu, in ka ji man nabiyuka, shikenan. Allah kuma ba mutum bane. A cikin kabari tambaya mutum, annabi ne kadai za tambaye ka. A wata riwaya, ma taqulu fi hadha rajul. Ba ruwan Allah da wata tarika kake, waye shehunka? A'a, wani irin bi kai wa annabi, tambayan kenan. Abun tambaya jama'a, annabi gata ne gare mu? Ban ji amsa ba. Sosai gata ne gare mu. To idan annabi gata ne gare mu, ta yaya za ka bar wannan ɗauki na wancan, shi kuma wancan gata ne gare ka? Jama'a, ku ji wani abu. Babu halittan Allah mai cike da tausayi kamar annabi. Ba wanda Allah ya ce da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sai annabi. Ba wanda ake kira da nabiyur rahma sai annabi. Dukkan taron lahira ba inda za samu wannan rahaman sai ta annabi. Amma ku ji wani abu, da wannan tausayin annabi, da wannan suna da aka kiran shi da rahama a Qur'ani, siffansa rahama, kuma a lahira a lokacin da mutum yana bukatan agaji, annabi biyu a lokacin duk taron lahira ba nake magana, ba wanda annabi da kansa da wannan rahaman zai kore shi sai dan bid'a. Karanta duk Qur'ani, karanta duk hadisi ka gama, babu inda zaka samu annabi ya kori wani a lahira sai dan bid'a. Zan yi bayani malam. Ka ji kalmar na mai kyau malam. Gatanka a duniya annabi ne, gatanka a lahira annabi ne. Shi ya kore ka a lahira, ina za ka? Wa zai karbe ka? Wa zai taimaka maka? Ka banu, ka banu zero ka tashi a lahira. In har wallahi annabi bai karbe ka ba, ba mai karbanka a lahira. Wa rabbil kaba babu. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, za a je lahira, Allah ya tara kakaf 'yan farko da 'yan ƙarshe duka a farfajiyar lahira. Na wuta daga kafurai su tafi, daga musulmai munafukansa da mu'minansa da musulmansa, haka ruga-ruga duk ga sunan. Zan zo in sai akan tafkin Alkausara. A cikin littafin Jawahirul Ma'ani na yan tarikan Tijaniya kenan, juzu'i na farko, babi na farko, Shehu Tijjani yace duk wanda bai haye tafkin Alkausara ba, ba shi ba shiga aljanna. Yawwa, na zo gurin. Annabi yace zan zo in sai akan tafkin Alkausara, bayan al'umma ta su zo, wanda imaninsa ya kai, ni da kaina zan diba ruwan in shayar da shi a hannuna. Ba wanda zai zo kan tafkin Alkausar ya ce bai samu modan sha ba, babu. Adadin modan kan tafkin Alkausara ya fi adadin tauraron sama. Annabi ya ce cikin suna zuwa su sha, sai in ga waɗansu mutane daga al'ummata, mala'iku su ce banda ku, ku ku saya, ba za ku wuce ba, ku saya.
Sai ya ce da mala'iku, ha'ula'i usaihabi, ku bar su mana, ai waɗannan al'umma ta ce na baya baya, ai na ga alama alwala, ku bar su su zo mana. Su juya su ce da annabi, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka baddalu wa gayyaru. La ilaha illallah. Dauki wannan kalma kawai, hadisi wanda ya fi rana fitowa fili. Innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai baka san me suka kawo sabo ba cikin addini bayan ka bar duniya. Ana magana da musulmi ne fa, dan bid'a ba fa kafiri ake magana da shi ba. Innaka la tadri ma ahdasu ba'daka baddalu wa gayyaru. Sun canza abun da ka kawo, sun musanya abun da ka kawo. Akwai bambanci tsakanin canji da musanyawa. Bari in gaya muku kuji. Akwai wanda zai ɗauki na annabin ya kara wani akai su zama biyu. Kun gane? Akwai wanda zai ajiye na annabin kwata-kwata ya ɗauki na wani. In ba ku misali, kaga yanzu da muka yi magana muka ka misalin addu'an bayan sallah, duk 'yan bida sun yi ittifaki akan karanta ayatul kursi a bayan sallah. Kaga wanda annabi ne wannan da ya koyar. Kun gane? Falaki da nasi akwai, annabi ne ya koyar, da kul huwallahu akwai, annabi ne ya koyar, duk suna yi. Tasbih subhanallahi 33 duk suna yi, ko annabi ne ya koyar. Amma kuma daga nan ba su kara ba, ba su kara ba. Well done, ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai inda suka ajiye na annabin kwata-kwata, suka kiyamace shi, suka ɗauki sabokar. Ka je duk taron da za su yi, sai su ce da kai Fatiha da Salatul Fati, bas ya kare. Ba maganan Ibrahimiyya a ciki, kunninka ba zai ji ba, bakinsu bai saba ba. Fatiha da Salatul Fati. A'a, ina Ibrahimiyya wanda wannan baki mai sarki na annabi shi yake har ya bar duniya? Wannan bakin shi yake yi har ya bar duniya, shi don kuma ya koyar har ya bar duniya. Me yasa shi yanzu ya expire ba a yi, sai a ce Fatiha da Salatul Fati? Why? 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 Ya expire ne? Ba ya da ma'ana ne? Ba a shar'anta ba ne? Ba ya amfani yanzu? Misali ne, har yanzu ina magana akan bid'a. Hattara mala, bid'a barnanta ba ta nan kusa wallahi. Ibnul Qayyim ya ce babu abin da Iblisu yake so ya ga kai, ya ga kayi bayan shirka sai bid'a. Don ya san idan kai shirka babu kai babu aljanna. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizzalimin min ansar. Da zaran kai shirka, wallahi kai da aljanna hadha firaqu baini wa bainik. Idan yayi ba kai shirka ba, zai duba duk duniya ba zunubi mai girma sai bid'a. Don ya san idan kai bid'a, Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari. Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum. Dauki wannan kalma kawai, akafartum, kufur, akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Ka je ka duba tafsiri, da wa ake magana? Ahlul ahwa, ahlul ahwa, ahlul bid'a. Allah ya ce, yake magana da masu son bin son rai, ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika allazina, ban ji ba, ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi Fahabitat, ya salam, fahabitat. Ibn Usaymin ya ce duk inda ka ji an ce maka habita amaluhu, kafirci ne kawai. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Dan Allah ka duba can, annabi da kansa zai kore ka a lahira. A Qur'ani kafirci kawai ake siffanta bid'a. Don wannan kadai ba za ka kyamaci bid'a ba. Don wannan kadai ba za ka kyamaci bid'a ba. A ce a'a, wannan din bid'a ce hasana. To nan magabar zan tattauna da kai. Kace me bid'a ce hasana? To ina ga annabi bai iya larabci ba, kai ka fi shi kenan. Zai zama haka. Don shi dama Qur'ani da maganan annabi yana da jawami'ul kalim, shi ka'ida yake ajewa. Duk wanda ya san Qur'ani, duk wanda ya san Qur'ani, ya san shari'an Allah, bai bukaci hukunci kai tsaye. Qur'ani ka'ida yake ajewa. Ka'ida zai aje wanda zai hukunta kowane zamani. Ba wai sai ka nemi sunan abu a Qur'ani, me yasa abu kaza har a'a, za a je maka ka'ida. Duk abu da ya biyo ta nan, to shi ake nufi. Cewa ya kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Ce a'a, akwai bid'a hasana. Kamar me? Rubuta littafi bid'a ce hasana, kaza kaza, bid'a hasana. Mu kara zuwa tarikan Tijjaniya ba ta bukatan bid'a hasana. Shehu Tijjani ya haramta kawo bid'a hasana a cikin Tijjaniya. To yanzu musulunci da Tijjaniya wanne ne tarkace? Wanne ne tarkace? To amma shi mai da wannan matsayin da bid'a ba ta shiga duk kyawunta. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko, babi na 3, Shehu Tijjani ya ce duk wanda yake kan wata tarika, idan yana da wazifa, yana da wirdi, yana da zikiri na wata tarika wanda kuma daga Allah suka ɗauka. Ku ji wannan kalmar, zikirin daga Allah suka samu, wiridin daga Allah suka samu, amma idan za su bar tarikar su zo Tijaniya, Shehu Tijjani ce wannan wirdin ta expire, wannan zikirin a ina ka samu? Ya ce daga Allah fa, amma in za shiga Tijaniya ta expire. Sannan kuma idan ka shiga Tijaniya, matsayinka kololuwa shine ka zama mukaddami. Shehu Tijjani ce a tarika babu shehu, duk tarika babu shehu sai dai mukaddami. Haka Ibrahim Inyas a Singali Alkaula ya ce a Tijaniya babu shehu sai mukaddami. Ya ce shehu yana da matsayi ya kawo sabon zikiri, ya kawo sabon wirdi, saboda haka babu shehu. Kaga toshe ƙofa me bid'a hasana ta shigo. A Jawahiru Ma'ani juz'i na farko shafi ta 22, Darul Fikri 22 safaha, Sheikh Tijjani at-tariqatu la takbalu mustahsanat, at-tariqatu la takbalu mustahsanat. Yace tarika ba ta bukatan bid'a hasana. To amma musulunci kuma komai ka sa biɗa ke hasana, wancan ma biɗa hasana, ka ɗauka kasa, wannan ma hasana, ka ɗauka kasa, wancan hasana, ka ɗauka kasa. Kayf hadha? Kayf hadha? Jiya nake ba labari wajen karatu, wani shehun tarika ya yi wa mutane wasi, ya ce duk wanda ya ga annabi a bacci to shi ya gani. Yace duk wanda ya ga annabi a bacci shi ya gani. Kuma duk abin da ya gaya maka ka ɗauka ka bauta wa Allah daidai ne. Da ya fari haka, washe gari wani ɗalibinsa almajiri ya zo ce da malamin, malam jiya kai mana wasi, kace duk wanda ya ga annabi a bacci shi ya gani, haka? Yace ƙwarai kuwa.
Kuma ka ce duk abun da ya gaya maka shine haka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to jiya bayan mun tashi a karatu na ga Annabi a bacci. Ya ce yayi. Ce me ya gaya maka? Ya ce da ni ya aurar mun ‘yarka. Shehu ya ce karya ne. Ya kaje ka duba Bughya, akwai a rubuce ko babu? Duba littafin Bughya, akwai a rubuce ko babu? Yanzu ‘yarsa ta da matsayin da musulunci bai da shi. Eh, musulunci duk abin da Annabi ya gaya maka a bacci sa kawai. Amma ‘yarsa ta da kariyan da musulunci bai da shi. Ya ce wannan din kariya ne. Why? Me yasa? Annabi ya ce wa anna haza, Qur'anan ce, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabil. Sai ga tana kai me laifin tarika? Zikiri, hailala, Salatul Fati, me laifi? Salati ne ba, da zikiri da hailala, me laifi? Haba mala, ai ni zan tambaye ka, ai ni zan tambaye ka me laifi, ba kai zaka tambaye ni me laifi ba. Zan tambaye ka me laifin hailala wanda yake kan wancan tarikan da zai bari ya shiga wajen ku. Wala ka tambaye su istighfar da yake kan wancan wazifa, waccan tarika da zai shiga tarika Tijaniya, me laifi da zai bari? Tun da kunce daga Allah, me laifi? Wannan hailala da salatu da yake kan wancan tarika, me laifi da zai bari ya shiga nan? Me laifi? Gaya mana. Kuma Shehu Tijjani ce idan baka bari ba kai ba Tijjani ba ne. Me laifi? Mu ba cewa muke ba akwai laifi. Yanzu zan tambaye ku, wanda ya shiga bayan gida, toilet, in zai karanta Qur'ani akwai laifi? Akwai laifi? Qur'ani ne laifi? Oh, me laifi? Kun ga mas'ala ba daga Qur'ani ba ne, a'a, ba gurinsa ba ne. Kun gani da muke magana? Sai ce salatin ne laifi. Matsalan ba daga salatin ba ne, zatin ne laifi. Ni Ahmad Mahmud Ahmad nake magana, ina cikin Ghana ko? Salatul Fatihi matsala ce babba. Wallahi tallahi ba ta musulunci. Kun yi shiru, ni ma na yi shiru. Kwarai mala. Na san Jawahirul Ma'ani. Na san me Shehu Tijjani ya ce a kai, me Ibrahim Inyas ya ce a kai, na sani. Na sani. Kun san wani abu? Ina madubi, mirror. In ka sai a mirror ka kalli kanka, a cikin mirror, wa za ka kalla? Eh? Wanne ne original? Wanne ne local? Haka Annabi da Allah suke a Salatul Fati. Haka Annabi da Allah yake a Salatul Fati. Kwarai. Kwarai. Ka tambaye su me ma'anan al-khatim lima sabaka. Fassara mana fassaran Shehu Tijjani kawai, me ma'anan shi? Ba na buƙata fassaran kowane malami, ba na buƙata. Ina bukatan wanda ya kawo tarikar, fassaran shi kadai nake so, fassara mun. Kuma kowane littafi ba na buƙata sai Jawahirul Ma'ani, don shine oga kwata-kwata. Fassara mun a nan me ma'ana al-khatim lima sabaka. Koma baya kaɗan, me ma'anan al-fatih lima ugulika? Fassaran Shehu Tijjani kawai, ba na buƙatar na kowa. Fassara gwari-gwari kawai, fassara. Sai ka je, sai ka kai ni al'ama, sai ka kai ni alamul ama. Wallahi, in ka kai ni alamul ama, Annabi da Allah samuwansu aka yi, ba wanda aka halitta a ciki. Ko a wajen ku kawai abin da nake so da kawai ku riƙe sunna sak. In ma'aiki ya fara shi ne dan gatan ka, saya a gurin, kar ka ɗauka wani kasa, kar ka ɗauka kasa. In kana so shi wanda yake gaya maka ya fassara maka fassara mai kyau, in za ka ɗauka. Duk suna kame su ce Allahumma salli din shi ne ai kowa ya sani akwai ma a Qur'ani. Ala Muhammadin al-Fati, al-Fatima akwai a Qur'ani ne ma uguli kama akwai a Qur'ani na a sai ma Sayyidina Ali, wani ya ce Sayyidina Ali ne ya kawo, wani ya ce akwai a Qur'ani aka ɗauko nan aka hahada, wani ya ce kaza. Babu. Shehu Tijjani ya ce ba a Qur'ani aka ɗauka ba. Kaga ka mutu kai, ka faɗi wur. Shehu ya ce ba a Qur'ani aka ɗauka ba. Kaga yayi ba a Qur'ani ba. Da ka ce Sayyidina Ali ya ruwaito, Shehu Tijjani ce ba wallafan kowa ba ne. Kenan Sayyidina Ali ma ba nan aka sama ba. Ya ce daga sama a halaran Allah, kuma Allah ne da kansa ya rubuta. Allah da kansa shi ya rubuta. Kuma takardan da aka rubuta a Tutul Kharida ya ce takardan da aka rubuta haske na zatin Allah shi aka ɗauko aka mai da shi takarda aka rubuta a kai aka bawa mala'ika ya kawo wa Muhammadu Bakari. Muka ce ko Kur'ani izib 60 sahabbai ne suka rubuta, ba Allah ne ya rubuta ba. Sahabbai suka rubuta, kuma ba da takardan haske ba ne, takardan Madina. Eh malam, takardan Madina sahabbai suka ɗauka, wani ganye suke rubutawa, ba takardan haske ba ne. Kun gane wannan? Kawai idan annabi ya koyar da kai, ka ɗauka kai aiki da shi. Idan babu, komin kyaunsa, ajiye shi a gefe. Dama ai Allah ya ce zukhrufal qawli qururan, magana mai muni ana masa ado, a ƙawata a baka ka karɓa. Sai a ce da kai ga wani addu'a za ka samu ladan annabi 70, sai ka ji gara basa kai kai annabi 70. Eh, annabin ma 70 da ma manzo ne fa, ba wai gama garin annabi ba ne, ba ordinary annabi ba ne, a manzanni 70. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, babi na 4, akwai wannan maganar. Sai ka ji kai wannan addu'an akwai wannan tarko ne, tarko, wallahi tarko ne. Yanzu in a ce da kai ga wani addu'an da za ka yi, za ka zo daidai da babanka, yayi yayi. Kafin ka zo duniya babanka yana sallah, ya san waye Allah, yana azumi, yana ibadat, yana sadaka, yana kaza, yana kaza, har aka haife ka. Yana nan yanzu haka yana yi. In ce da kai ga wannan addu'an idan ka yi, duk abin da babanka ya yi za ka kama shi, za ka je kaman karya ne ko? To babanka ma haka, balle manzanni. Eh malam, balle manzanni wanda ko a lahira sawunsu daban ne fa, ko a lahira sawunsu ba daban ne. To annabi ya ce ku bi tafarkin nan santa, gefe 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 nan akwai shaidanu a kai suna kira zuwa kai. Annabi ya ce ala kulli sabilin shaitanun ka'imun yad'u ilaihi. A kowane tafarkin da kuke gani akwai shaidani yana saye yana kira zuwa kai, ku nisanta ku bari. Abu Idris Al-Khawlani yake cewa la'an ara fil masjidi naran la astati'u itfa'aha ahabbu ilayya min an ara fil masjidi bid'atan la astati'u taghyiraha. Yace da na ga masallaci tana babbaka da wuta, wuta tana kona masallaci, Da na gani haka ya fi sauki da in ga bid'a ana yi a masallaci ba zan iya hanawa ba. Malam, sahabban Annabi in sun ga bid'a ana yi a masallaci ba sa sallah a gurin. Abdullahi ibn Umar ya zo masallaci, an kira sallah, zai shiga. Lana yana cewa, "Ku zo, lokacin ya yi, limami ya zo, ku zo." Sai ya tsaya ya ce, "A ina ka koya wannan? A ina ka koyi wannan? A ina ka koya in liman ya zo ya ce, 'Ku zo, liman ya zo, ku zo fa'?" Ya ce, "Ba zan yi sallah a nan ba." Ya wuce gaba. Ya wuce gaba. Abu Dawud, Abu Darda, afwan, Abu Darda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa, "Iktisadun fi sunna khairun min ijtihadin fil bid'ah. Innaka in tattabi'i khair min an tabtadi, walan tukhti at-tariqa mattaba'at al-athar." Yace kai ta aiki tukuru, ka shiga ta nan, ka shiga ta can, kai iktisadat wajen tabbatar da sunna, ya fiye maka alkhairi kai ta ijtihadi ba dare ba rana akan bid'a. Wanda zai hana wa Allah hakkinsa, kai zai baka? Wanda zai zalunci Allah, zai ki zaluntan ka kai? Eh? Wanda ba zai ba wa Allah ko Annabi hakkinsu ba, kai ya baka naka? Wannan wani hankali ne? Allah ya ce, "Inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azimun." Baba yake gaya wa ɗansa, "Ya kai dana, kar kai wa Allah shirka. Shirka zalunci ne." Me zalunci? Ajiye abu ba a bagirensa ba shine zalunci. Zaluncin ma babba. Daidai ne baba ya koyar da ɗansa haka. Don idan ɗan ya san hakkin Allah, to zai san na baban. Idan har bai san hakkin Allah ba, naka ma ya fi sauki. Don a kanka zai fara. Kar ka nuna wa ɗanka zafinka. Ni za ka saba wa, kai mai bulala yau, kai mai don ya saba maka, ya ji tsoronka. Ka nuna wa ɗanka girman Allah. Ka nuna masa zafin Allah. Idan ya ji tsoron Allah, to zai ji tsoronka. Amma idan ka nuna masa zafinka ne kai, to wallahi tallahi gobe zai saba na kuma ya taka kai wuce. A cikin littafin Shu'abul Iman, Sahal bin Abdullahi Tustari yake cewa, "Usuluna khamsatu ashiya." Mu Ahlus Sunna tafarkin mu, duk abun da ka kawo sai mu aza a gurin. In ya samu karbuwa za mu ɗauka, in bai samu ba za mu bari. Abubuwa guda shida. Kin na farko, at-tamassuku bi kitabillah, riko da Qur'ani. In za tambaye ka, "Me yasa kana sallah?" Ai Allah ne ya faɗa, "Aqimu sala." Me yasa kana zakka? Ai Allah ne ya faɗa, "Atu zakka." Me yasa kana haji? Allah ne ya faɗa, "Walillahi ala nasi hijjul baiti." Me yasa kana azumi? Allah ne ya faɗa. Duk inda aka tambaye ka, nuna a Qur'ani, shine at-tamassuku bi kitabillah. Amma me yasa kana yi? Laifi ne? Wannan amsa ne? Wai ka kawo mun inda aka hana. Duk wanda ke gaya maka haka, ɗaya cikin biyu ne: ko bai da karatu, ko ya boye maka ya san kai din jahili ne. Musulunci baya bukatan wa ya hana, a'a, ana bukatan wa ya ce. Amma rayuwar duniya Ba bukatan wa ya ce, ana bukatan wa ya hana. Eh, mana zan yi bayani ba. Zan kara nanatawa. Wannan logo ne na karatu, malam. Musulunci baya bukatan wa ya hana, yana bukatan wa ya ce. Rayuwar duniya baya bukatan wa ya ce, yana bukatan wa ya hana. Bari mu fara da Qur'ani. Allah ya ce, "Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati minar rizq." Yanzu Allah me yake nema? Mai halattawa ko mai haramtawa? Mai, well done. Kul man harrama. Yanzu ana neman wa ya hana, wa ya haramta, shi ake nema. Allah ya ce, "Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an." Shi Allah shi ya halitta muku kayan duniyan nan kaf. In kai ka ce, wa ya ce ka yi? A'a, ka nemo wa ya hana. Don dama naka ne. Quran yana magana ce dama naka ne, wa ya hana shi za nema. Kada ce maka ai hawan jirgin sama ma bid'a ce. Akramakallah. Amma a babin addini, Annabi ya ce, "Man amila amalan laisa alaihi amruna." Ok, yanzu a addini ana bukatan wa ya ce, don ya ce laisa alaihi amruna, duk wanda ya yi ibada ba mu ce ya yi ba. Ok, ashe kana bukatar, kana neman a ce ka yi ne, ba wai wa ya hana ake nema ba, a wa ya ce ka yi. Kun gane wannan magana? Man amila amalan, duk aiki a musulunci, laisa alaihi amruna, idan ba mu ce mishi yayi ba, yayi, to ba ma karba. Ashe kana neman wa ya ce ka yi, kar ce maka wa ya haramta, a'a, wa ya ce ka yi ake nema. Allah ya ce, yake tambaya, "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah." Shin mutanen suna da wani Allah ne na biyu wanda yake kawo musu shari'an da Allah bai ce su yi ba? Ma lam ya'zan bihi Allah, Allah bai ba da izini a yi ba. Ashe kenan yanzu wa ya ce ka yi shi ake bukata, ba wai wa ya ce ka bari ba. Kun gane wannan? Amma in rayuwa yau da gobe ne, ka yi komanka. Yau idan za ka cire riganka ka sa wuyan a baya, ba ruwanka, ba ruwan kowa da kai. Cire riganka wuyan gaban nan ka mai da shi baya, ba wanda zai ce ka yi haramun. Don lamarin duniya dama ka yi abu da ka ga dama sani gare ka, je ka karasa abunka. Juya hula ka kasa haka da haka, sani gare ka, ka je ka karasa. Juya shi haka, oho, karasa. Bar shi a baya, karasa. Kawo shi gaba, karasa. Wannan duk kai ka sani abunka. Amma lokacin da kai sa hakan haramun ne, sai ka tambaye ni wa ya ce. Kun gane? Idan na ce da kai, ka yi addu'a kaza halal ne, zan ce da kai wa ya ce? Wa ya faɗa? In lokaci ya yi fa ku faɗa. Na biyu ya ce bayan ɗaya Kur'ani kaɗai kawai, sai ya ce waliktida'u bi sunnati rasulillah. Ka koyi abun da Annabi ya yi. Malam, yanzu ku duba soyayya. Idan kana son mutum, baka ji ba Hausa suna cewa idan mutum yana son mace, to ko karen gidansu zai so. Haka ne? Idan mutum yana son mace, ko kare, wau wau, kare na gidansu mace ɗin yana son karen.
Haka ne? Haka ne? Fine. Ashe soyayya zai sa duk abin da ke tare da mutumin kana so. Ko? Za ka kalla mutum idan yana so don ƙwallon kafa, ball, idan yana son shi, to zai ɗauki sunan shi ya sa a kan shi. Shi fa Muhammad ne, wancan Ronaldo ne, zai ajiye Muhammad, zai ɗauki Ronaldo. Da za ka ba shi makullin aljanna, ya gaya maka me ma'anan Ronaldo, da bai sani ba. Ka duba wani wauta, kowane suna akwai ma'anansa, kowane suna akwai ma'ana. Amma da za a tambaye ka, Muhammad da ka ajiye ka ɗauki Ronaldo, me ma'anan wannan Ronaldo, me ma'anan shi, baka sani ba. Idan mutum ya so wani don musician, idan ya yi haskin kai, sai ya je irin haskin musician ɗin. Idan ya cire wando, suwaga muke faɗa, wanda rabin duwawu a waje, shi ma sai ya yi. Me yasa? Wanda yana so ya yi, shi ne shi ma zai yi. Idan ya siya wani kaya, ga kalan kayan, to wallahi ko dubu nawa ne, zai tara kuɗi ya je ya siya irin wannan kayan ya sa, don yana son mutumin. To, in dai har kyau zai sa ka so mutum, ko wani aiki zai sa ka so mutum, ko don ya zama tauraro a duniya zai sa ka so shi, me ya rage wa annabi? Me ya rage wa annabi? Malam, me ya rage wa annabi? In dai don wannan shi tauraro ne a duniya, shi yasa kake son sa, shi kuma annabi fa? Ko kyau ne zai sa ka so shi, kuma ma'aiki fa? Wallahi tallahi malam, inda za a baka dama a sayar da kai a gaban annabi kana kallonsa, a ce da kai ka nemi gyaransa, ka nemi gyaran halittansa, kana ga ina ne ya kamata a kara ko a rage, wallahi billahi tallahi, ka kalla, farji'i ilaikal basaru karrataini yankalibu ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Ka kalla ka sake kallo, ka kalla ka sake kallo don cin gyaransa, sai dai ka gaji, ba za ka ci gyaran annabi ba. To bai kamata a so shi ba? An ce bar gemu irin na annabi, ce a'a, ina, mu ne za mu bar gemu? Kai a wajen ka barin gemu bai dace da kai ba, amma alhali ya dace da annabinka. Barin gemu kai bai dace da kai ba, subhanallah, ya dace da annabinka. Ba ka kama da annabi ko ta gemu? Ya daga tufafi, a ce da kai wai ai a lokacin su ba wando. In ka ji mutum yana faɗin haka, ilimi ya kare masa sam, karatun ya kare kwata-kwata. Karatun ya kare kwata-kwata, shi zai ga maka. Wa ya gaya maka a lokacin annabi ba wando? Wa ya gaya ma? Kawai ka ce shi bai sa wando ba, sam'an wa ta'an. Wa ya gaya maka a lokacin annabi ba wando? Wa ya gaya maka? Na biyu kuma, kaddara ba wando ɗin, bar shi a haka. Sheikh Ibrahim Inyas As-Singali Alkaulahi ya ce ku daga tufafinku shine sunna. Ka ɗauki kama da annabi, ka so aswaki, so faɗin gaskiya. Wani abu ko ranka yana so idan ma'aiki bai ba, bar shi. Ko ranka baya so idan ma'aiki ya yi, kai ba don kai kanka ba, don kana son sa sama da kanka. Don ni ko kuma duk sunna, wallahi ka tambaya, in dai sunna gangariya ce, ya fi son annabi wallahi sama da kansa. Wani abu gashi ransa yana so, amma wallahi don ba sunna ba ne, ba zai yi ba. Son annabi ya sa yake haka. Shehu Tijjani ya ce a Jawahirul Ma'ani, juz'i na farko, babi na 5, ya ce son annabi ba a baki yake ba. Ya ce son annabi shine kai duk abun da ya yi.
Ka bar duk abin da ya hada. Nan ne son Annabi yake. Eh malam, wani malami nake jin shi ɗan tarikan Tijjani ya ce duk wanda baya maulidi kafiri ne. Na ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziban. Na ce a matsayinka na malamin Tijjaniya, da bakinka kace duk wanda baya bikin maulidi kafiri ne, to Shehu Tijjani bai taɓa yin bikin maulidi ba. Tara ta ci gida baba, Allah ya saka maka. Tara ta ci gida. Shehu Tijjani ya rayu a duniya shekara 80, 8 years, bai taɓa yin bikin maulidi ba har ya bar duniya. Wane mutum malam? Gani a zaune? Malam, gani a zaune a Ghana?
Cikin Tijjaniya kuma maulidi biɗa.
Biɗa ce malam, a Tijjaniyanci ma biɗa ce. Ni ban san kuɗin Ghana ba, amma na san kuɗin Nigeria. Na je 100,000, duk wanda ya kama inda ya biki. Duk wanda ya kawo mun inda Shehu Tijjani ya yi bikin maulidi, 100,000 cash, kuma zan zama dan tarikan Tijjaniya wallahi. Ka zo kana kafirta mutane, wai ba su bikin maulidi ba kafirai ne. Wallahi nake gaya muku, bai ma san ana bikin maulidi a duniya ba. A malam, haba, ina cikin masallacin yi wa Allah kariya, me riba? Malam, ina cikin masallaci in yi wa Allah kariya, me riba na? Na san akwai mala'iku a wannan gurin? Kamar yau zai saya gaban Allah na sani. Bai taɓa yin bikin maulidi ba har ya bar duniya. Mahaifiyarsa malama ce, wanda ta haife shi malama ce, tana zuwa mawazi, ba ta taɓa yin bikin maulidi ba. Baban Shehu Tijjani malami ne, musamman Ƙur'ani ya iya, bai taɓa yin bikin maulidi ba. Aliyu Harazimi shine babban khalifa a Tijjaniya. Shehu Tijjani ya ce duk abun da ya faɗa ni na faɗa, binsa kamar bina yake, bai taɓa yin bikin maulidi ba. Malamansa guda huɗu, shi Shehu Tijjani, malaminsa huɗu wanda ya koya wajen su fiqhu, malami biyu na tasawuf, tasawuf mata katanga ne, dukkansu ba wanda ya yi maulidi. Shi kuma tarikan Tijjaniya daban yake da musulunci. Shi musulunci, abunda Allah ya faɗa musulunci ne, abunda Annabi ya faɗa musulunci ne, abunda an yi ijma'i, malamai sun ijma'i, musulunci ne ko? Amma a Tijjaniya duk abunda Shehu Tijjani bai yi ba, ba shiga tarika. Kenan maulidi biɗa ce. Kwarai malam.
Allahu Akbar.
Allah, duk abunda Shehu Tijjani bai yi ba, shigansa tarika haramun ne. Da mai yake da Malikiya, kaga Malikiya, abunda Imam Malik ya yi Malikiya, abunda Imam Malik bai ma sani ba, amma da yawa daga malaman Malikiya sun yadda sun yi, suna shi Malikiya ne. To amma Tijjaniya ba haka ba ne. Ko malaman duniya nan na Tijjaniya duk sun yi, idan Shehu Tijjani bai ba, ba Tijjaniya ba ne. A Jawahirul Ma'ani, juzu'i na 2, babi na 5, fasali na 4, Shehu Tijjani ce duk ayan Qur'ani ya yi aiki da shi.
To idan Shehu Tijjani duk ayan Qur'an ya yi aiki da shi, ina ayar "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu", ya yi aiki da shi ko kariya ya yi? Idan ya yi aiki da shi, ina ne, wani irin aiki ya yi? Maulidi ya yi ko wani abu daban ya yi? Saboda haka ‘yan uwa, zan karkare. Mu riƙe sunna, abunda Annabi ya yi, ka nema ka tsaya a kai. Ko gobe malaminka ya canza, ka tambaye shi malamin, kar ka rinsa ido ka bi shi. Malam, afuwa, kwanaki ka karantar da mu wannan abun sunna ne, kuma na ga hadisin. To yanzu kaman kayi wannan, ko shi ma wani hikima ne da za a hada hadisin ba mu gane ba. Ya ganar daga idan babu, ƙyale masa kayansa, yi wanda akwai a hadisi. A lahira, a lahira, wallahi ba wanda zai karɓe ka. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Babu sanda wata rai za ta wuce gaba ta ce, "Ya Allah, wannan dana ne. Ya Allah, wannan babana ne. Ya Allah, wannan almajirina ne. Ya Allah, wannan malamina ne." La, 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 a lahira ba zai yi ba. Babanka, wallahi, abin da yake kan allura ba zai yi maka ba. Baban da ya haife ka, abin da ya kai kan allura ba zai yafe maka ba, zai karɓa. Ka je ka duba tafsirin Qur'ani, ƙarƙashin faɗin aya, "Wa in tad'u muskalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba", tafsirin Imam al-Qurtubi. Ka je ka duba. A lahira baba da da za su hadu, mata da miji za su hadu. Miji ya ce da mata, "Yawwa, ya wance, yaya muke da ke a duniya?" Sai ta ce, "Miji abun alfahari, miji abun ƙauna, kayan mun na gata. Tunda kin san haka, yanzu a nan lahira abun da ya hana ni shiga aljanna shine aiki kaman zarra, kaman kan allura kadai, shi ya hana ni shiga aljanna. Ina ma daga halin aikinki ki ɗauka mun kaman kan allura don in shiga aljanna?" Sai ta ce, "Abun da ka nema a duniya ya fi komai sauƙi, amma a nan nema shi nake nema." Haka baba zai gaya wa da, haka da zai gaya wa baba, haka miji zai gaya wa mata, haka mata za ta gaya wa miji, haka almajiri zai gaya wa malam, haka malam zai gaya wa almajiri. Matsayi ne zai sa a lahira ka miƙe wuya. Kwarai, matsayi matsayi ya kai manzo, a manzon ma sai ka kai kololuwa kafin ka miƙe wuya a lahira. Haka ma dukkan manzanni sun gagara. Annabi Nuhu, nafsi nafsi. Annabi Adam, nafsi nafsi. Annabi Ibrahim, nafsi nafsi. Annabi Musa, nafsi nafsi. Annabi Isa, nafsi nafsi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam, ana laha. To, in dai masu irin wannan matsayin ma a lahira ba za su iya ba, wani ya ce da kai wai a lahira zan sa ka aljanna? Idan ban sa ka aljanna ba, ka tukume ni a lahira. A, na yafe, ni na yafe, kai kanka aljanna, ni na yafe. Allah ya sa mu haɗu a aljanna.
Na yafe, shigar da kanka, ni ceton Annabi kadai ya wadatar. Shi yasa duk sanda an kira sallah, sai yi karanta wa Annabi wasila: Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmud allazi huwa ni a lahira. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Ni ya wadace ne. Zaka wuce, zaka sa dubu a aljihunka ka wuce, zaka jefar da su su wuce, zaka je aljanna maka kawo su sa sani ya rage maka. Ni ga inda nake nan zan saya. Allah ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakurai ya ba mu ikon gyara. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ni zan sa maka shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Haka ne? Wai har da canji. Allah ya saka da alheri. Amma malam ka baro ta sosai ko. Saboda a ce Tijjani bai taba maulidi ba, bida'a cikin bida'a. Kuma ya kalubalanta masu Tijjaniya ne su kawo dalili. Kuma cikin littafinsu, kul hatu burhanakum. A kawo dalili, ba fada ba ne, ba fada. A'a, wallahi bid'an muke kyama, ba 'yan bid'an ba. Muna son su ma su zo mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya saka da malam alheri. In ji Imam Ahli Sunna wal Jama'a, wai a gaya muku karatun bai isa ba, ko ya isa? Ya isa. Duk wanda ya ce bai isa ba ya daga hannu. Allahu akbar. Allahu akbar. To gobe mu hadu Masjidin Khulafa'ur Rashidin daga Zangon Laka, mu hadu wuri. A shirye kuke? Ban ji ba. A shirye kuke? To gobe mu hadu wuri. Abin da ya saura kuma mu ci. Allah ya saka da malam alheri. Ahmad Mahmud Ahmad. Ahmad Mahmud Adam. Ahmad Mahmud Ahmad. Al-ilmu zinatul fata. Lakabinsa kenan. Kuma mun ga ilimin, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa ciki. Kuma mun ga zina kuma. Kuma mun ga fatan kuma. Fata ne kuma ga ilimin kuma ga zina. Sarmayi ga kuma ilimin Allah ya bashi. Gashi yana ba mu Tijaniya, yana ba mu salatu, yani Jawahirul Ma'ani, yana ba mu a duba wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Su da kansu ba za su iya faɗi waɗannan ba. Allah ya kare mu. Allah ka raba mu da bid'a. Kuma, na'am? Ban ji ba? Au, Barebari ne, Kanuri ne, wurin dai ne ya dan faɗi kaɗan. Allah ka fahimtar da mu. Bayan Allah, in Allah ya yarda gobe za mu hadu Zangon Laka insha Allah, a ci gaba da karatu. Kun san yanzu ana sanyi, ba ma iya wa'azi bayan isha'i saboda sanyi. Amma in Allah ya yarda, yanda aka hito haka, mu hadu kuma wurin gobe insha Allah. Bayan Allah, kar ku manta, al'adance duk inda muka yi karatu muna neman taimako saboda tafiyan ga mu askaka tafiyan, ko ba haka ba? Saboda in ba arziki abin bai tafiya. Kuma Ahli Sunna wal Jama'a, kun ga inda muke sa arziki, ko ba ku gani? Kuna gani. Kun ga inda ake sa arziki, kun ga masallatayyanmu, kun ga tafiyanmu. Saboda shin ba da arziki ba, abin ba zai je ba. Shi yasa bayan Allah, la'alla ni zan soma, Zan ba da 100 Ghana. Kai za ka rigaye ni. Na'am. Mustapha, ka rigaye ni. To, Allah ya saka. Muna neman 100 Ghana ko da mutane 10 ne. Mun samu biyu. 100 nake so tukunna. Wanda bai da 100 ya dakanta. Mun samu mutane biyu. Ina na uku? Ina na hudu? Ina na biyar? Ga wani ya ba da 100 Ghana, mun samu uku. Masha Allah. Mun samu uku. Imam, har da kai. Mun samu hudu. Kaga ahli sunna kenan, she su karanta kuma su bayar. Ko ba haka ba? Ba su tarawa su wuce da shi. Mun samu biyar, shida. Na'am. Jazakumullahu khairan. Mun samu shida. Ga tola zuwa. Na'am, shida, bakwai, takwas, tara. Na'am, sauran ɗaya. Khitamuhu misk. Ga 10 na zuwa. Abdallah. Masha Allah. Abdallah duka, Allah ya saka da alheri. Shi ya ba da na mutum biyu. Allah ya biya shi. Allah ya saka. 'Yan 50 su ma mutane 10. 50 Ghana cedis. Tafiyan kenan. Aikin baya tafiya she da arziki. Ko dai haka ne ko ba haka ba? To, 'yan 50 Ghana su ma su ba mu 50 Ghana cedis. Wanda ke da shi ya bayar. Ka ba da a sa shi hanyar Allah. Ga aikin Allah gabanku. Kuna gani. Kun ga masallatayyanmu na bukatan aiki sosai. In ba arziki bai tafiya. Da'awan da kansa na bukatan arziki. Allah ya saka da alheri. Ga mutum ɗaya. Na'am, ɗaya. Na'am. Masha Allah, biyu. Na'am, uku, hudu, wani ya ba da biyu, hudu, biyar, shida. Na'am, sauran hudu, shida, bakwai. Na'am, sauran nawa? Uku. Masha Allah. Sauran ɗaya, tara, sauran ɗaya. Masha Allah, Allah ya saka muku da alheri. Ku ce amin ku. Kaka je gida ka ce na karɓi kuɗin ka. Na'am, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa cikin mizani. Imam, zo ka. To, za mu yi addu'a. Abinda malam ya karantar da mu, Allah ya sa cikin mizani. Kowa ya riƙa kuɗin shi. Ko? In ji wani Bagobe, wai in ba don talauci ba, tsayin mota ba komi ba ne. To, wai kowa ya kawo nashi, mai 20, mai 10 cedi. Da na so in yahe muku ne, kar ku je ku ce malam ya karɓi kuɗi na. To, wai masu 10, masu 20, masu 5 cedi, kowa ya kawo nashi. Allah ya saka. Sita, Allah ya saka da alheri. Masha Allah. To, kowa ya kawo, masu 10, masu 20, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alheri. A taimaka fi sabilillah. Fi sabilillah. Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Bayan Allah, kamar yadda muka sanar, waɗansu ba su samu labari ba, a shaida musu, a sanar da su, addallu alal khair ka fa'ili. Kai ma rubba muballighin aw'a min sami'. Mai yiwuwa wani ka sanar da shi ya ji, ya zo ya imfana fiye da kai. Shi yasa bayan Allah a sanar, Ashama an san mu da tarban malumma da tarban baki. Kuma alhamdulillah muna iyakan gwargwadonmu, ba alfahari ba, Ashama dai alhamdulillah. Masha Allah, ga wani ya ba da 50. Alhamdulillah. Ana ƙoƙari da'awa Ashama, malummanmu, almajiranmu suna ƙoƙari. To ku dage, ku ci gaba. Haka aka san mu da shi. A tabbata a kai. Duk inda muka je da'awan shine aikinmu. Waɗansu sun yi karatu, sun samu ilimi, amma suna ganin wa'azi koma baya ne, rashin wayewa ne. Ka duba Mun je hajji, ga malumma ba ana ganin kaman kai manta a bar su ko baka mamaci. Ina suke yanzu? Ina suke? Ba su nan. Menene sababin? Wa'azi. Yanzu ma mai bid'a amma yana tsoron yayi bid'a, yana jin kunyan bid'a, yana kunya yayi bid'ansa, saboda tun mun gansa an gane kaman bakauye ne cikin addini, an gane bai waye ba. To wa'azi ke sa a gane gaskiya. Amma in aka yi shiru, sha a doki mai sha a doki bid'a mai da sha addini. A yi sallah da takalmi, na ce ya dace, Annabi ya yi. Wani malamin Tijaniya da aka gaya mai shi fashe da kuka. Ya yi kuka, wayo zamani, duniya ya tashi, yaran yanzu da takalmi ake sallah, shi kuka. Ka gani ko? Na. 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 Da, ka ji ko? Allahu akbar. Imamu wai a gama wai ya ji an cire sallah nan 12 o'clock. Wai masallaci Ibn Abbas an cire sallah 12 o'clock. She wani ya ce me ake? Aka ce cire sallah, ya ce la ilaha illa, duniya ya tashi. Wai Annabi ya ce an zo a cire sallah 12 o'clock, gashi ya kai. Aka ce duk wanda ya sallah 12 o'clock lokacin da muke sa, wai nafila yayi, baka yi farilla. To yanzu yan bid'a da kansu su ma suna sallah 12 o'clock. To sunna ke shi, sunna baya canjawa. A ta wa'azi ne, a ta nuna mutane. Waɗanda suka yaki sunnan duka yanzu su mu da su ne. In ma baka zo ba, yaranka sun zo. Haka ne ko ba haka ba? Eh, sosai ko. Makarantar yammu duka yaran masu bid'an nan yaran su muke kai. Akwai wani dattijo, wallahi na fi shekara 20 na gaida shi bai amsa mini, zagi na yake. Yanzu yana cikin almajiranmu, yana cikin almajiranmu. Muka gaida shi zagin mu yake yi, amma yanzu ya komo. Rashin sa'an da aka yi bayan sufa. To yau ya yi sa'a, alhamdulillah. Allah ya karbi tuban mu duka. Abinda aka karantar da mu, Allah ya sa cikin mizani. Allah ka karba muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me wai a tunasar da